Allah, masu sauraro, lokaci ya cin mana ma bash, ya kamata mu tafi tare da masu sauraro, amma kafin mu kai ga masu sauraron, bari mu tafi ƙetare mu leƙa mu ga wace wainan ake tuyawa a ƙetare. Trump ya isar da gargaɗi na cewar idan Iran bata ba da haɗin kai ba, to ko shakka babu zai harba mata kundin nukiliya.
To ai wannan wata barazana.
Na ɗauka akwai yarjejeniya da duniya ta rattaba hannu a kai na cewar babu batun cille-cille ko harbe-harbe na kundin nukiliya.
Ita ai Trump ya zo da wani sabuwar biɗa a diplomasiya, ba halbata mati ake ba. Su ko mutanen Iran, Trump ya kamata ya sani ko a sanar da shi, ba mutanen da zai tsorata su ba ne da magana harba kundin nukiliya. Saboda ni dai abin da nake tunani, ai na yi magana a cikin wannan shirya kwanakin baya, batun magana zaman da za a yi a Oman. Ai na faɗa a cikin wannan shirya makon da ya gabata, da ce ina da yaƙini, ina da tabbas Iran ba za ta ba da kai bori hau ba. Kuma ina da yaƙini abin duk da Amerika take buƙata Iran ta ba da kai bori ya hau, to Amerika tana da aiki. Wannan barazanar ba wani abu ba ne da zai tsorata mahukuntan Iran, illa iyaka su kalla su yi dariya. Magana zaka jefa kundin nukiliya, nukiliyan nan da duk shi Trump din yake magana za a harba, ai ba taɓa harba shi ba a duk wata ƙasa a duniya tun daga lokacin da Amerika ta fara gwajin shi a shekara ta 1945, tun daga lokacin da Robert Oppenheimer ya kirkiri makamin, tun yana atomic bomb ya samu transformation na inganta shi ya kai nuclear bomb. Kuma idan aka tsaya aka duba, wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake cewa ba wani matsin lamba da zai iya sa mahukuntan Iran su dakata daga maganar mallakan makamin kare dangi. Irin wannan abin ake gudu. Duk ƙasashen da suka mallaki makamin kare dangi, ba wata ƙasa mai ƙarfi da za ta iya musu barazana ta hanyar amfani. Me yasa bai ce za a jefa Koriya ta Arewa ba?
Domin haɓaka harshen Hausa da al'adu, kasance da Arewa Rediyo.
To in aka duba za a ga wasu abubuwa ne waɗanda suke da ban mamaki wanda shi Trump ɗin ya bullo da su domin ya jefa duniya cikin rikici. Amma maganar batun makamin ƙare dangi, ai Iran ta yi nisa, wanda yanzu ƙididdigar masana ta nuna an kai tafiyar ta kai jallin kashi 90 cikin 100. Me ya rage wa Iran ɗin? Kuma yau yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Iran take da hujja ta ganin ta mallaki makamin ƙare dangi, saboda duk yankin Gabas ta Tsakiya babu wata ƙasa da ta tsonewa Amurka ido, ta tsonewa ƙawayen Amurka idanu a yankin Gabas ta Tsakiya fiye da Iran. Kuma ai dama an yi gwagwagwa da su, an yi da Iraki, an yi da Syria, ga abubuwan da suka faru. Kuma sai da Amerika ta bi hanyoyi daban-daban na ganin cewa ta tabbatar da ta kawo ƙarshen waɗannan alliance. Ai Bush ya kira su Axis of Evil, wani ziri ne na kutun gwila, a kamar yadda shi George Bush Senior ya faɗa lokacin da yana gwamnati. To kuma idan aka riga aka duba, dama abin da ya zame wa Amerika kadangaren bakin tulu shine kasancewar Syria da kasancewar Iraki da kasancewar Iran. Suka yi maganin Iraki, bayan sun gama mata dukkan wani gata, daga ƙarshe ta zama abokin gaba. Ga yadda makoma Saddam ta ƙare a hannunsu. Aka dawo da gwamnatin Bashar al-Assad, da abin da ya shafi Syria yanzu babu maganarta. Saboda haka ita Iran, ai duk wata ƙasa da za ta iya zamewa ƙasar Bani Isra'ila barazana a yankin Gabas ta Tsakiya, to abokiyar gabar Amurka ce. Shi yasa lokacin da Trump ya kafa gwamnati na ce ya kamata duniya ta su gane manufofin Amerika ba canjawa suke yi ba a kowace jam'iyya. Kuma buƙatar Amerika da manufarta ta foreign policy ɗinta a duniya, a duk inda yake hakan yake. Shugabanci da bayyana sabon shugaba a ƙarƙashin wata jam'iyya, a jam'iyyu masu ƙarfi na Amerika, ba sa canja irin wannan alƙibla, sai dai dabarun cimma waɗannan burin shine yake bambanta tsakanin jam'iyya da jam'iyya. Saboda haka batun tsorata shi da cewa wai za a jefa masa nuclear bomb, ni na tabbata ba zai iya tsoratar da mahukunta, saboda ai shi bai hude ma idan kika duba yau halin kitabin nan da ake gani sun fi kowa tsoron mutuwa. Yanzu duk wannan yaƙin da ake da Isra'ila, za su je su yi amfani da jirgin yaƙi su lugude akan mutane, a samu high casualties, a kashe mutane, amma nasu ɗaya idan ya mutu gani suke ya fi na yan Falasɗini 1000 waɗanda aka rasa rai.
Sun fi kowa tsoron mutuwa saboda sun fi kowa santa. Saboda haka wannan wani abu ne wanda ba zai taɓa tsorata mahukuntan Iran su ba da kai bori ya hau ba. Kuma duk wata tattauna da za a yi, ai an musu barazana da sanctions da kakaba musu takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa. Shekara da shekaru nawa aka yi ana yi, bai hana su tafiyar da tsarin gwamnatocinsu akan doron irin dukiyar da suka mallaka. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, wannan wata sabuwar kisisina ce ta fuskar diplomasiya da kila Trump ɗin yake so ya gwada sa'arsa. Amma na tabbata wani abu ne wanda yake dole ne Amerika ta tsaya ta yi tunani ta hanyar da take ganin wai za ta cimma burinta, wai za a jefa Iran makamin kare dangi, wanda ni ina ganin wannan ba ita bace maslaha, kuma ba zai taɓa firgita mahukuntan Iran ba. Kuma za a ji martanin da zai biyo baya akan ikirarin da shi Donald Trump ɗin yayi a wannan magana da muke ciki a yanzu. Sai yi mamakin martanin da mahukuntan Iran za su, amma ina tabbatarwa da duniya wannan ba zai firgita su ba.
To kuma haka diplomasiyya ta duniya za ta ci gaba da tafiya, ana ta cankula cankula to cankula can balbal.
Ita ai dama
Abubuwa ne wanda suke faruwa yanzu ana ganin su kamar wasa, amma a zahiri al'ummar duniya an saka su cikin firgici da hali na ɗarɗar, musamman ta fuskar abin da ya shafi tattalin arziki da kuma zaman lafiyar ƙasashe.
A to ai dama shi kansa Trump ɗin idan ya kamata ya duba, ai maganar amfani da makamin kare dangi akan Iran, in an tsaya an duba, ai yana da abin da ake kira bandwagon effect. Matsala ce wadda za ta ƙwarai da gaske za ta shafi ita kanta Amurka din da interest ɗinta da interest ɗin allies ɗinta.
Ko ma kan shi
Yanzu maganar da ake, duk wata dukiya da Amurka take da shi a yankin Gabas ta Tsakiya, Iran tana da damar da za ta yi amfani da ƙarfi wajen lalata duk dukiyar da Amurka ta mallaka a Middle East. In Trump ya manta, masana da masu bincike na cibiyoyin Amurka na tunani na irin su Heritage Foundation, irin su Brookings, irin su American Enterprise Institute, irin su Woodrow Wilson Foundation, irin su Carnegie Endowment, duk ai experts ƙwararru za su fito da kasida da position papers da muƙabalar da za a yi da fitowa da cimma matsayin nuna wa gwamnatin Trump ɗin haɗarin duk irin waɗannan. Ita kanta magana tana da haɗari, ba aiwatarwa ba. Ita kan shi kanshi pronouncement ɗin, furucin yana da haɗari, ba ma'aikata shi ba. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne wanda shi Trump abin da yake so yi, halbatamati yake so yi wa diplomasiya. Ita kuma diplomasiya ta ɗoru akan doron gwadabi na fito da tsari da fahimtar juna da amfani da fikira da statecraft da hankali da yanayi wajen aiwatarwa da kallon duk wani lungu da saƙo na fa'ida ko akasin haka. Saboda haka duk wani firgici da za a yi, kamar yadda Trump ya furta wannan barazanar da yawa Iran, to sai ji martanin da mahukuntan Iran za su bashi. Amma ba na jin wannan zai saka mahukuntan Iran cikin tsoro da firgicin da shi abin da zai so Trump ɗin, wato Iran ɗin, ta yi shine ta ce daga yau duk batun da yake da alaka da kirkirar makamin kare dangi don mallakar ƙasar mu, mun dawo, mun janye, mun fasa, mun yadda ba za a yi ba. To wannan kalma ce wadda ba zai ci daga mahukuntansu ba. Kuma ko canjin gwamnati aka samu a yau a Iran, shugabannin da suna nan akan ajandar su, wanda duk ya tafi akan ta ya tsaya, wanda zai zo gobe akan ta ya tsaya, wanda zai zo jibi akan ta ya tsaya. Exactly kwatankwacin abin da yake faruwa a Isra'ila ne. Duk wani shugaba da zai bayyana, ko Netanyahu ya tafi, in wani ya zo mai irin wannan ra'ayin ne, mai irin wannan manufa ne. Haka a Amurka din, wajen dukkan wani abu da yake da alaka da manufofin Amurka a duniya, in wani shugaban ya tafi wani ya zo, American foreign policy, manufofinsa a duniya akan cimma bukatunsu da muradansu ba zai canja ba, ko da akwai bambancin jam'iyya. To haka fa duniya take tafiya akan irin wannan gwada ba. Don haka su Iran ba za a iya firgita su ba su ba da kai bori ya hau. Kuma yanzu ne ma aka ƙara musu ƙaimin amfani da alaƙarsu da ƙasashen da suka mallaki makamin ƙare dangi irin su Rasha, domin a haɗa ƙarfi da ƙarfi a su taimaka su samu irin wannan collaboration da ƙulla alaƙa ta fannin ƙere-ƙeren da technology da abubuwan da suke alaƙa da kimiyya da fasaha. Domin wannan ne zai zama wake up call, wata matashiya ce ga mahukuntan Iran su gane duniya in tana tafiya haka.
Su kuma ba su ɗauki matakin da za su kare kansu ba, ganin cewa duk yankin Gabas ta Tsakiya su Amerika take kallo a matsayin kadangaren bakin tulu. To ta yaya za su yi ƙasa a gwiwa su ba da kai bori ya hau, wata rana a waye gari a shafe su daga doron ƙasa? Ba za su yadda da wannan.
Ƙarshe dai kenan, ko a hakan da ake ganin Trump ɗin yana amfani da murza gashin baki, yana faɗar maganganu yadda suka zo masa, ƙarshe dai sai an bi tafarkin diplomasiya domin a cimma buƙatar da kowane ɓangare take ikirarin.
Kwarai da gaske.
Dole sai an bata wannan damar.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai magana kawai zan amfani da jefa muku kundin nukiliya ba shi ba ne matsala. Wannan ba shi ba ne matsala. Diplomasiya diplomasiya ce, amma ba gunboat diplomacy ba, ba diplomasiya ta amfani da ƙarfi ba akan wata ƙasa da ake so a tirsasa ta ta abin da ba shi ba ne. Duk ƙasar da kika sani a duniya tana da tata buƙatar. Buƙatar ƙasa buƙatar ƙasa ce, buƙatar Amerika buƙatar Amerika ce, buƙatar Iran buƙatar Iran ce, buƙatar Koriya buƙatar Koriya ce. To ai kenan tunda haka abin yake, babu wanda zai so ce buƙatar ka ba buƙata ta ba buƙata bace, buƙata ta ita ce buƙata. A diplomasiya babu wannan. Buƙatar ka buƙatar ka, buƙata ta buƙata ta, ma da ƙarfi da ƙarfi domin cimma buƙatar mu. Haka diplomasi yake, haka diplomasiya take.
Tashi kenan. Mita 93.1, masu sauraro, za mu kalli abin da yake faruwa a Sudan.